أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. باب من فضائل الخضر. Babun falalar Halluru ko? Shine da Hausa ai ko? Halluru ko? Wasu sun ce annabi ne, amma an kasa tantance zamanin da wasu sun ce wazirin Zulƙarnaini ne, wasu sun ce ya yi imani da Annabi Ibrahim, wasu sun ce har yanzu yana nan ma. Kuma sai ga manyan malamai ne suka yi rubutu akan tabbas yana nan. Amma da yawa malamai sun ce babu wani, wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, ko ba wani mutum da aka sanya wa dawwama kafin annabi. Da haka ba wani mutum da yake numfashi yanzu ya fi shekara 2000 a duniya bai mutu ba. Tunda yanzu ka lissafa shekarunsa, in an ce bai mutu ba, ya kusa shekara 3000. In har tun daga zamanin Annabi Isa, Musa zuwa yanzu an fi shekara 3000. Kaga ai shekaran masu marewa. Ko ba haka ba ne? Ko Annabi Adam ma shekara 1000. Ni ba heɗan ba yau za a ce ba zai mutu ba ko? Amma da yawa malamai sun tafi akan wai duk shekara ma suna yi wa juna aski da Halliru da Ilyas. Sai shekara mai zuwa za su zagayo, za su dawo. Allah shi ne masani. Hadisu Ubay bin Ka'ab. Hadisin Ubay bin Ka'ab. An Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qama Musa annabi. Musa annabin Allah. Dan wasu Yahudawa suna cewa ai wannan Musa ba annabi ba ne, ba shine annabin ba wanda aka yi suka yi tafiya da Khidir, ba shine annabin Musa ba, a'a wani Musa ne daban. Da haka wannan riwayar sai ta fito da ɓaro-ɓaro ta ce qama Musa nabiyyu khatiban, annabin Allah Musa ya tashi yana bayani a bani Isra'ila. Ya tashi yana jawabi a cikin mutanensa bani Isra'ila. Fasu'ila, yana cikin bayani sai ko ne tambaye shi, ayyun nasi a'lamu, wai waye ya fi kowa ilimi? Kaga yanzu jarabawa da aka yi wa mutane kenan. Malamin ba sauraron sa kake ba, amma ya zo ta musu malam wane ya fi malam wane ilimi, ko malam wane duk Najeriya ko duk duniya. Akwai kana daga zaune amma har ka yanke hukuncin duk duniya ba ya fi kowa, haka kawai saboda baka da aikin yi. Sai ya ce waye ya fi kowa ilimi? Kala ana a'lamu. Ya ku Annabi Musa ya ce na fi kowa ilimi.
A lokacin ba wanda ya kai ilimi, ko akwai wanda ya kai ilimi? Babu. To amma ya kamata i kora bayanin, i jingina, ya ce Allah shi ne mafi sani, ko ya ce Allah ya fi kowa sani. To amma tun da ya ce ayyun nas, shi kuma nan Musa ya ga a cikin mutane ya fi kowa na ilimi, sai ya ce hi ne. A lokacin ba wanda ya fi ilimi, to amma ya kamata ya ce Allahu alam. Sai Allah ya ce to tun da ka ce haka, fa'ataba Allahu alaihi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya taka mar birki. Don haka wannan ba ita ce amsar tambayar ba, ba ita ce amsar ba. To sai Allah ya taka masa birki, iz lam yarudda ilma ilaihi, saboda bai mai da ilimin ga Allah ba, bai ce Allahu a'lam ba, sai ce ana. Fa auha Allahu ilaihi, sai Allah ya wa Annabi Musa wahayi, sai to ba kai ne ka fi kowa ilimi ba. Anna abdan min ibadi bi majma'il bahraini, wani bawa daga cikin bayina yana nan mahaɗar teku, ko dai ba kogin Jordan. Huwa a'lamu minka, ya fi ka ilimi, na tura ka makaranta, tafi koyo ilimi. Qala ya rabbi wa kaifa bihi, yaya za a yi na samu wannan mutumi ni ko in ƙaro ilimi? Faƙila lahu, sai aka ce masa, ihmil ko bi kasril mimi ko hutan fi miktal, samo kifi, ka yi guzuri da wannan kifin, ka sa shi a cikin sanhu ko wani ɗan buhu, ka sa shi a ciki. Fa idza faqadtahu fa huwa thamma, duk lokacin da ka nemi kifin nan ka rasa, to yana nan. In dai ka ga baka ga kifi ba, to mutumin nan yana inda kake. Kaga wani kwatance na yan gata ko? Ɗauki, a ce ɗauki kifi ka sa a kwano ko ka sa a sanho, duk lokacin da ka buɗa ka ga kifin nan baya nan, to ka baro mutumin a baya, kuma baya na baya. Fa huwa thamma, yana nan. Fantalaka wantalaqa bi fatahu Yusha'u bin Nun, ya tafi da yaransa ana ce masa Yusha'u bin Nun. Wa hamala hutan fi miktal, sai ya ɗauki kifi ya rataya shi a sanhon, ko yaransa ya rataya. Hatta idza kana inda sakhrati wada ru'usahuma wa nama. Sai da suka zo wajen wani dutse a bakin kogi, sai suka tada kai da dutsen, suka yi bacci, suka huta. Fansallal hutu minal miktali, sai ku kifin nan ya fito wasa daga wannan sanhon ya fito. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, sai ya kama hanya ya shiga cikin kogi, sai ya zama kaman kawai yana shiga ya lime, kaman ya shiga irin gidan nan na ƙarƙashin ƙasa, shine saraba. Kawai yana shiga kawai shikenan ga hanyarsa nan ya fice ya tafi.
Wa kana li Musa wa fatahu ajaban. Annabi Musa da yaransa suka yi mamaki. To akan me suka yi mamaki tunda ba sani ba? Ba sani ba. Ma'ana ba su, shi yaransa yana ya yi mamaki saboda ya ga lokacin da kifin ya gangara ya tafi, amma shi Annabi Musa bai ankara ba da wannan kifi ya fita. Fantalaka baqiyata lailatihima wa yawmahuma, suka kwana suka wuni suna tafiya, sanhon ba komai. Falamma asbaha qala Musa li fatahu, gari ya waye sai kwanan Musa ce da yaransa, atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba, kawo mana abincin nan mu ci, yau tafiyar nan tamu mun sha wahala. Walam yajid Musa massan min nasabin hatta jawaza al-makan. Annabi Musa bai fara jin gajiya ba sai da ya wuce gurin. Ce gajiya bai zo ba, bata zo mar ba sai da ya wuce gun. Allazi umira bihi, sai da ya wuce gurin da aka umarce ya je, yana wucewa sai yunwa ta kama shi. Faƙala lahu fatahu, sai ko yaron nasa ya ce masa, ara'aita idha waina ila sakhrati fa inni nasitu al-hut wa ma ansanihu illa shaytan an adhkura. Yace ai lokacin da muka je wannan dutsen muka yi bacci, ai na ga kifin ya gangara ya yi tafiyarsa, amma ba kowa ne imantar da ni in gaya ma ba, heɗan ne don kar mu haɗu da wannan mutumin. Heɗan ya cika matsiyaci ko? Don kar mu haɗu da wannan mutumi, sai sheɗan ya sa masa, ya shagaltar da shi da wani abu, ya manta bai gaya wa Annabi Musa ba. Suka yi ta tafiya suka yi wahala. Qala Musa qala zalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa. Yace kai, ai nan gurin da kifin ya bata, ai a nan ne dama nan muke nema. Sai suka dawo suke bibiyar sawunsu, suke bibiyar sawunsu har suka dawo inda suke, inda suka yi baccin. Falamman tahaya ila sakhrati idza rajulun musajji bi thawbin. Suna zuwa wannan gurin dutse, suna dubawa haka ya ga wani mutum ya lulluɓe jikinsa da tufa. Ya lulluɓe jikinsa da tufa. Shine musajji bisaubin, ya yi lulluɓe fuskarsa da tufa. Au qala tasajja bisaubin, ya yi lullubi da tufa. Fasallama Musa faqala al-Khadiru, Khadiru. Sai ku a nan Musa ya ce assalamu alaikum, sai ku Khadiru ya ce wa anna ne ko wa inni, amma akasar riwayar anna ko wa inni ko wa anna bi ardika salam. Mamaki ya kama ya ce to yau kaman ka ce a nan sallama a nan kuma, ma'ana sai abin ya bashi mamaki ya ce da nan haka waye mai wannan irin sallama haka, ya rabansa da sallama a wannan garin, a yanayin da ake ciki akwai masu yin sallama dama. Ma'ana mamaki ya kama shi. Faƙala ana Musa, ya ce ni ne Musa. Ƙala Musa bani Isra'ila, ya ce Musa na bani Isra'ila. Ƙala na'am, ya ce i ƙwarai kwa. Ƙala hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, bana bi ka ka koya min karatu ba.
Qala innaka lan tastati'a ma iya sabra, yace ba za ka iya hakurin tafiya da ni ba, ilimi na ba irin naka bane. Ya Musa inni ala ilmin min ilmin lahi allamanihi, ina cikin wani ilimi da Allah ya koya min, la ta'lamuhu anta, ba irin ilimin ka bane. Wa anta ala ilmin allamakahu la a'lamuhu, kai ma kana da ilimin ni ba da ban sani ba. Qala satajiduni insha Allah sabiran wala asi laka amra, zaka same ni mai haƙuri, ba zan saba umarninka ba, duk abin da ka ce ba zan ƙibe ba. Yace wala asi laka amra. To fantalaka, to kaga tunda aka ce fantalaka kenan yaron Annabi Musa ya koma gida ko? Yanzu su biyu suke tafiya, suka kama hanya, yamshiyani suke tafiya ala sahilil bahri, a gefen kogi, laysa lahuma safina, ba su da jirgin ruwa. Famarrat bihi ma safina, sai ga jirgin ruwa ya zo. Fakallamuhum an yahmiluhuma, suka ce, suka yi mar magana, suka ce ya ɗauke su. Fa'urifa al-khadiru, sai suka gane khadir ɗin, suka gane shi, su masu allon jirgin ruwan sai suka gane, a ai wannan khadir ne da bakonsa. Fahamaluhuma bi gairi naulin, suka ɗauke su babu kuɗin jirgin, ba kuɗin mota, suka ɗauke su ba ko sisi, suka yi musu lif. Faja'a usfurun fawqa ala harfil safina, sai ga wani tsuntsu ya zo ya hau kan jirgin ruwan, kan kaifin jirgin ruwan, ala harfin safina, kaifin jirgin ruwan, mana gefen jirgin ruwan ya hau. Fa naqara naqaratan, sai ko ya caki ruwa, ya caki ruwa sau biyu ko sau ɗaya, ya caka aw naqarataini ko sau biyu fil bahri, a cikin kogi. Faqala al khadiru, sai khadiru yace, ya Musa, ma naqasa ilmi wa ilmuka min ilmillah, yace iliminka da ilimina bai kawo naƙasu a cikin ilimin Ubangiji ba, ba mu ragi Allah a cikin iliminsa ba. Duk ilimin nan nawa babu abin da na rage a cikin ilimin Ubangiji. Duk ilimin nan naka baka rage wa Allah komai ba. Illa kama naqara ka naqarati hadha al-usfur fil bahri, kamar yadda wannan tsuntsun ya caki ruwan nan, to haka mu muka aka dan sa muka dan canki kaɗan. Kaga dai a kogi, teku, teku dan ruwa, dan kifi ya tsuntsu ya zo ya caki ruwa ya daga, me ya rage? Babin da ya rage ko ya dan kaɗan. Fa'amida al-khadiru ila lauhin min alwahi safina fanaza'ahu, sai ko khadir he tahi dam, ana cikin tafiya tahi dam, ya je ya samu wani guri allan jirgin ruwan daga gaba, kawai ya balle. Faƙala Musa ƙaumun hamaluna bi gari naulin, ya ce ah, yanzu mutanen nan suka ɗauke mu a jirgin ruwan nan ba su karɓi kuɗinmu ba. Ya faɗi gaskiya ko? Amatta ila safinatihim, amma ka tahi ka tinkari ka samu jirgin ruwan nan nasu, fa kharaqtaha litugrika alaha, ka je ka balle wani gurin dan ka shigo mana da ruwa ya haɗiye mu.
Shikenan yanzu ka je ka balle gurin da ruwa ya yi tumbuɗi zai higo mana, shikenan mahalaka. Qala alama qul innaka lan tastati'a ma sabara. Dama ai na ce ba za ka iya bina ba, dama na ce ba za ka iya haƙurin bina ba. Qala, sannan Musa ya ce, la tu'akhidhni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. Kada ka kama ni da abin da na manta. Annabi ya ce tabbas Annabi Musa manta waye. Shi sa fa kana ula min Musa nisyana, ya ce ta farko dai mantawa akai, ya manta shalab. To ai ko kai ne dole kai magana ko? Kaga ilimin na Annabi Musa daban yake da ilimin sa. Shi a ilimin sa kaga ba za ka cutar da dan uwanka ba ko? Kuma kawai mutum ya ɗauke ku kamar yanzu mutum ne ya kana fita sai ku gahi a motarsa, sai ku yi malif. Da ya malif ɗin nan kawai kuna cikin tafiya ya ga ka ɗauko wani ƙarfe a cikin a motar, ka samu gilahin gaba ka doki. Ko ba ga wani ba? Kaga ai in tafiya kuke da wani dole ma magana ya ce kai, amma mutumin nan ya ɗauke mu amma ka doke mar gilahin gaba. Fantalaka fa idza ghulamun yal'abu ma'al gilman. Suna cikin tafiya sai ga wani yaro yana wasa da yara. Fa akhadha al-khadiru bi ra'sihi min a'lahu faqtala ra'sahu. Sai kuwa al-khadiru sai kuwa ya duba wani yaro ya kama yaron, ya kama shi, sai ko ya kama kansa ya murɗe, yake na yaro ya faɗi ya mutu. Yaro ya faɗi ya mutu mar biye da da hannunsa ko? Kaga yanzu kuma an fi wancan kuma. Wannan ta fi wancan. Kisan kai ne a taura kuma da wanda ya kashe a kashe shi. Faƙala Musa aqatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin, ya za a ka kama rai tunda Allah ya ce wa katabna lahum fiha ko anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anf wal udhna bil udhni was sinna bis sin wal juruha qisas. Kaga an rubuta a cikin attaura wanda ya kashe a kashe shi. To kuma gahi malamin Annabi Musa ya yi kisa. Ya za a yi ka kashe rai tsarkakakka irin wannan yaro ƙarami da bai san komai ba, ka kashe shi? Sai ku ya ce ƙala alama ƙullaka innaka lan tastati'a man sabara, dama ban ce ba ka iya bina ba, ka iya hakurin bina ba. Qala Ibnu Uyayna, sai Ibnu Uyayna ya ce wa hadha awkadu. Ibnu Uyayna ya ce wannan kaga wancan ya faɗa ne da mantuwa ko? Wannan kaga wannan kuma ya fi wancan ma ko? Fantalaka hatta idza atba ataya gulam ataya ahla qaryatin istatama ahlaha فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. Yace suka kama tafiya hatta idza ataya ahla qarya, sai da suka je wani gari, istatama ahla, suka ce da mutanen garin a taimaka mana da abinci, ku ba mu abinci. Fa abawan yudayyifu ma, suka ƙi saukar su, ba wai bara suka yi ba, a zuwa suka yi suka nemi masauki. Duk wanda ya nemi masauki kaga yana neman gurin kwana, kuma kaga saukar baki a kawo masa abinci ko?
Suka nemi gurin kwana da abinci. Sai suka hana su, ba a sauke ku ba, ba kuma za a ba ku abinci ba. A suna cikin tafiya kafin su wuce garin, fawajada fiya jidaran yuridu an yanqadha fa aqamahu. Sai ga wata katanga ta kusan faɗuwa, sai suka dawo suka sai Khadiru ya kwaba ƙasa ya kama aiki. Aka yi ta aiki da aka tada katangan nan ta koma daidai, ya gino ya tare ta ta daidai. A nan Musa yana ganin cewa ga mutane ba su sauke mu ba, ga ya koma buge da musu wahala. Faƙalar Khadiru biyadihi faqamahu. Khadiru sai haka da hannunsa mana ya ƙoƙari ya tada wannan katanga. Faƙala lahu Musa, sai nan Musa ya ce, saboda ya kasa haƙuri, ba zai iya haƙuri ba, ya ce laushi ita lattakhasta alaihi ajra, in ka ga dama sai ka karɓi ladan aikinka. Dama kuma ya ce ba kaga wannan ba tambaya ba ce, ba tambaya ba ce, ta ce in ka ga dama kuma ka karɓi ladan aikinka. Kuma shi ya ce dama a daina tsoma mar baki, kuma yana yin abin da dole ya tsoma baki din ko. Qala hadha firaqu baini wa bainaka, ya ce to daga yau, daga yanzu mun rabu ni da kai. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam yarhamullahu Musa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ji kan Annabi Musa. Law adidna law sabara hatta yuqassu alaina min amrihima, ina ma Annabi Musa ya haƙuri an da mun sha labari ko da Annabi Musa ya yi haƙuri da an sha labari. Da haka shi Annabi Musa alaihi salam yana da fushi sosai. To da a ce ya yi haƙuri da Allah ya ba mu labari, sai ya ce to kaga wannan jirgin ai a gaba akwai wani azzalumin sarki ne yake karɓar kyawawan jirage, don haka na muna na hidan kare ya ɗauka. Kaga taimakon sa yake nan ko? Wannan jirgin da kake gani a gaba akwai wanda yake kwatar jirage, to kuma jirgin marayu ne, don haka na ɗan lalata shi don kan sarkin ya ga kyansa ya karɓa. Wannan yaro kuma iyayensa musulmai ne, shi kuma kafiri ne. Da haka aka kawar da shi domin Allah ya canza masa da mafi alkhairi. In ba haka ba sai ja iyayen nasa zuwa kafirci. To kaga wannan ilimi in ba Allah ne sanar da kai ba sai za ka yi haka ko? Saboda ya ga mutum yana aikata ba daidai ba kuma ya ga Allah ya hirye ya gyaru. Sannan katangar kuma mutane, wani mutum ne mutumin kirki ya binne kuɗin, ya ce ya binne kuɗin saboda 'ya'yansa ƙanana ne, sai ya binne kuɗin a ƙarƙashin katangar domin in sun taso su ebi kuɗinsu. Kuma in katangar ta faɗi kuma kaga mutanen gari za su daka wawa. Sai Allah ya aiko wannan bayan Allah guda biyu suka zo suka gyara musu katangarsu. Zai mu tsaya nan ko? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.